Thunder Blows Online TV.
Eh to, amma ranka da yanzu mutane za su yi mamaki, kana jin cika bakin da yan PDP nan kai tun ran Juma'a da an ka ba su wannan hukunci, ba abin da ba su faɗi. Musamman ma bayan shi ɗan takararsu ya yi tattaki daga 'Yan Kara zuwa nan, kana ganin kana a yanar kafafen sada zumunta, kana ganin irin surutan da suka tai da cika baki da fahari. So kana ganin wannan bai razana ku?
Wannan bai razana ɗan siyasa na ƙwarai. Sannan wayannan masu wayannan maganganu, Malam Anas, mutane ne ke waɗannan ra'ayinsu. Sannan in ka tsaya ka dibi critically, waɗanda ke waɗannan maganganun ba 'yan siyasa ba ne. Wataƙila ma masu waɗannan maganganun ko masu waɗannan rubuce-rubucen, wani ko katin zaɓe ba ya da. A ranar zaɓe ma ka neme shi ina yake ka rasa shi. So ire-iren wannan bunch of waɗannan mutanen to su ne a tare da jam'iyyar PDP a Zamfara State. In ba su sani ba su sani. Waɗanda ke tare da su akasarin su ba su ma da katin zaɓe. To mun bi mu da adawa da wannan bai da katin zaɓe.
Yanzu
Ina za ka je mu ma ranka da za ka yi ada.
in ka ɗauki tattakin da sun kayo daga 'Yan Kara, suka jicce titi, suka riƙe ana magana ɗan takarar su har ƙarfe 2 bai isa gida ba.
Bai isa gida ba.
To shin wannan shine demonstrating na janin soyayya?
Sun yi causing crowd, mutane sun gani.
Sun mutane sun yi joinin convoy.
Da an yi ko joining ɗin convoy da 'yan kasuwa da matahiya da wane ne da wane ne, duka duka sun tara mutane akan hanya.
Da na
Sannan Malam Anas, ina son ka fahimci wani abu guda, ko in ce Malama Saratu ta yi min tambayar issue na ɗan takara ya hito a je a tare shi. Yau ko chairman na 'yan kabu kabu ya ce ya koma bakin 'Yan Kara yana so a taro shi, na rantsi da Allah zai tara crowd.
yana so a taro Haka take.
So tara crowd ba shine cin zaɓe ba.
Gaskiya.
Sannan farfagandar siyasa ta baki ba shine cin zaɓe ba. Masu cin zaɓe an san inda suke.
Ina kawai.
Mun san inda masu cin zaɓe suke, kuma mun san hanyar da za a bi ake bi a ci zaɓen. Ai tun kwanan baya na ma bayani ni ce ma issue na zaɓen Zamfara State, siyasar Zamfara State ga tare take. Kasassa ce. An san Central Zone, Western Zone, Eastern Zone da sauransu, kafinta. A cikin manan Central Zone ɗin da suke kurin kamar sun yi capturing, ai ba duk duka Central Zone ne ke waɗa ba. A idan ka tsaya ka diba cikin Gusau Metropole, su ne suka yi kamar suka gani sun kama.
Ma da ruwan ɓore shi.
Kaga akwai Wonika, akwai Gurbin Ɓore, akwai Wanke da sauransu.
Ruwan Ɓore,
Duk mazaɓu ne wanda ake kewaye da Gusau, kuma 'yan siyasa ne. Saboda haka bai wa ita Gusau Central Metropole ɗin su ce su idan sun ce za su yi abu shikenan dole sai kowa ya shi. Mun san suna da ƙishirwa, 'yan kusa suna da ƙishirwa ta son su yi gwamna. An ba su, su suka yi fatali da shi, sai Allah ya ɗauke shi kai inda yake so. So kaga wannan wani abu ne suke son su mai da kamar biki. So mai da biki kuma ba hauka ba ne. Ai ba a yin siyasa da irin waɗannan abubuwa.
To yanzu ina so ka sake mana sharhi akan chances ɗin jam'iyyar APC a zone ɗin da ka hito. Now that da in suna shakku, yanzu ga ta sare ce zai an ce ku hito, ga ku ga 'yan APC. So yanzu a su wane ne kake gani kila iya ilimin ka na siyasa PDP ka tinƙaho da su a zone ɗin ku, waɗanda kila in ka aza su ga ma'auni ko wani kana editing ne, waɗanda ma ka sani kenan?
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.